Haka ma Allah subhanahu wata'ala ya tattara dukkanin tushe na addini da kuma rassansa a cikin Alƙur'ani mai girma. Haka nan ma Allah subhanahu wata'ala ya gyara dukkanin duniya da kuma al'amuran addini a cikin Ƙur'ani mai girma. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya, mamallaki mai suna Alhaƙu, sannan kuma Almubin, mai bayyana dukkanin komai. Haka ma ina shaida lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma manzansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi cikar halitta kuma shugaba ga dukkanin manzanni. Ya Allah, ka yi salati kuma ka yi daɗin albarka ga bawan Muhammad da iyalan gidansa da sahabansa da masu biye masu har na sakamako. Bayan Allah ya ku mutane, bayan haka ya ku mutane, ku ji tsoron Allah ta hanyar sadar da umarninsa da kuma nisantar abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Sadar da umarni da kuma ƙaurace ma abin da Allah ya hana, da wannan shine haƙiƙanin takawa. Sannan kuma ku so haɗuwa da Ubangijinku subhanahu wata'ala ta hanyar neman kusanci gare shi ga aikata ayyukan ɗa'a da kuma bibiyar abubuwan da shi Allah subhanahu wata'ala yake so, wato aikata abin da cikin aikata shi akwai yarda da Allah a ciki. Hakika Allah subhanahu wata'ala kusan cewa ya tattara dukkanin nau'in alkhairi a cikin aya guda kacokam a cikin littafinsa mai girma. Wannan aya ita ce aya ta 90 a suratul Nahl. Allah ta'ala yake cewa: "Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun." Wannan aya, kamar da muka ji, ta ƙunshi jinsin alkhairai wanda ƙarƙashin kowane jinsi na alkhairi akwai rassa na nau'uka daban-daban nashi. Wato ta tattaro jinsin alkhairai na umarni guda uku da Allah subhanahu wata'ala yake so kowane mumini ya aikata. Aikata kowane ɗaya daga cikinsu maka aikata dubbai ne na nau'ukan wannan jinsi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala kuma a cikin wannan aya ya hani daga abubuwan ƙi da kuma zalunci da kuma alfasha. Su ma waɗannan abubuwa da Allah ta'ala ya hana abubuwa ne munana, wannan kowane daga cikinsu ya yi rassa da yawa daga cikin nau'ukansa. Ku yi lura da kuma la'akari da yadda wannan aya ta tattaro dukkanin abubuwan da Allah yake so a aikata masa. Sannan kuma ta yi hani ga dukkanin kowane irin sharri da kuma haramci. Allah subhanahu wa ta'ala na farko dai ya yi umarni cewa a yi adalci a cikin wannan aya. Adalcin nan da shi ne ba manya-manyan ayoyin Ubangiji suka tsayu, domin cikin manyan halittunsa da babu abin da ya kai sammai da ƙasa. Kamar Allah ta'ala ya cewa la khalqu samawati wal ard akbaru, ko wato halittun sama da ƙasa, halittar sama da ƙasa to ta fi girma wajen Allah daga dukkan abin da ba shi ba. To wannan halittar ta sama da ƙasa ta tsaye bisa adalci na kauni.
Sannan kuma shi wannan adalci da muke magana akan shi, da shi ne dukkanin al'amurra suka gyaru. Inda ba da adalci ba, da ba mu samu damar tsayawa wannan wurin mu yi sallah ba. Ashe shi wannan adalci lafazi ne guda, amma wanda ya rassa da yawa. Da shi ne ake samun damar shugabantar mutane, har ma sai mutanen su da shugabansu. Da adalci ne shi kan shugaban zai iya yarda da waɗanda yake jagoranta, domin in ya yi musu adalci zai natsu, har ma ya samu damar yawo cikin su ba tare da tsoro ba. Kamar yadda da wannan adalcin ne Umar bin Abdulaziz shi ma ya shimfiɗa daularsa, har ma aka samu damar kiran shi da suna Khamisu Khulafa'ir Rashidin. Wannan adalci ne bayan Allah subhanahu wata'ala ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana albishir a wancan lokaci cewa za a waye gari idan adalci ya shiga a doron ƙasa, sai mutum ya tashi tun daga Sana'a har Hadramaut ba tare da ya tsoron komai ba in ba da kura kawai ga dabbobinsa. Ai adalcin ne. Adalci shi ke saka mutum ya tashi cikin dare a duniyar da daga wani gari zuwa wani gari a an fara bacci, sannan ya tashi ya ɗauki kaya ya yi fatauci saman jaki ko saman kan shi, ya tashi ya tafi wani gari, kuma har ya je ya dawo nan garin da ya bari ba a tashi daga bacci ba, kuma ya tafi. Adalci yawan zai sa ya samu damar yin haka. Wannan adalci ne a wancan lokaci kakanni da iyayen mu suka cewa mutum zai tashi daga nan ya ɗauki kaya ga kan shi ko ga da shi, har ma in ya je wani wuri cikin dare sai dai ya sagale kayan nan ga icce saboda nauyinsu, ta yadda ya san in ya sauke su bai ya ɗura su, ya sagale shi ya zauna, in ya huta ko ya kwana ya tashi kuma zuwa tafi ƙasa. Wannan adalci a wancan lokaci ke sa wa mutum ya tashi daga nan ya kai har Kurmi ƙasa, ko ya je Gwanja, ya je ƙasar Ghana, kuma in zai dawo ya dawo ƙasa, saboda adalci. To adalci kalma ce guda amma mai faɗin ma'ana. To Allah subhanahu wataala ya yi umarni a cikin wannan aya cewa a tsaye da adalci. Ya ku bayan Allah, a babban adalci Allah subhanahu wataala yake so mutane su umurta da shi shine tsayuwa wajen bauta masa, bauta ta gaskiya. Wannan shine babban adalci, ya zamo baka haɗo Allah subhanahu wata'ala ba a cikin bauta masa, ba shi da wani ba, ta hanyar bauta ta aikace ko kuma bauta ta aƙida ko bauta ta magana, da kuma tsayar da tauhidinsa. Kamar yadda mafi girman zalunci shine shirka, kamar da Allah ta'ala ke faɗa ƙarara cewa inna shirka la zulmun azim, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Masu bauta ma ubangijin su sun yi imani da shi, amma ba su haɗa bautarsa da zalunci ba, to waɗannan suna da wani irin wato aminci. Allah subhanahu wataala wani wuri daban ya fassara mana ma'anar zulm a wannan aya, ya ce inna shirka la zulmun azim. Ashe shirka ita ce babban zalunci. Allah ta'ala kenan in ya umarni da adalci a cikin wannan aya, yana nufin adalcin farko shine ka bauta masa ba tare ka hada shi da wajen bauta ba. Haka nan ma na daga cikin adalci shine tsayar da sallah kamar yadda shi Allah subhanahu wata'ala ya umurta da tsaye da ita, rukunanta, sharuɗanta da kuma kiyaye ladubbanta, ladubba na kafin a zo ita sallar da kuma ladubban da ake so bayan an gama sallar nan. Kenan kyautata tsarkinka in na wanka, in na alwala, da kuma bayan ka gama ta, Tsayar da abin da ake yi bayan ta na azkar da sauran abin da ya kama da shi. Haka nan ma daga cikin adalci bayar da zakka yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarta a bayar da ita. Dukiya ka ta kai nisabi, ka bayar. Sannan kuma ka bayar, ka tabbatar ka bashe ta gare daga cikin waɗancan al'asnafu thamaniya guda takwas. Sannan kuma ka bashe ta yadda za ta amfani wanda ka ba ita. Haka nan kuma na daga cikin adalci tsayar da shari'o'in addini a doron ƙasa ta hanyar ɗaukar rayuwarka ka kamcewa addini ce. Kar ka yadda mu ji kana faɗin cewa akwai wani reshe cikin rayuwarka wanda ba addini ba ne. A'a, ya zamo duk wani motsi na rayuwarka ga baki ɗaya addini ne, ya ƙunshi mu'amala tsantsa ko ya ƙunshi ibada tsantsa. To ga baki ɗaya ka ɗauka ta duk abin za ka yi, to kai addini ne. Wannan Allah ta'ala yana cewa: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Kaga wannan aya ta gamo dukkanin komi na rayuwar mutum. To kudurta hakan shi ma daga cikin nau'in adalci. Kamar yadda aka san hakan, to shi ma wani nau'i ne na zalunci, domin ba daidai ba ne ubangijin da ya halicce ka, da ya halicce ka dan ka bauta masa, sannan bayan ka zo duniya kuma ka ce kai cikin rayuwarka akwai abin da ba addini ba ne, kai wani abu ne can daban wanda ka ba suna. Kai kawai ka taka ta addini kala masallaci kawai, ko wata azumi ya kama na Ramadan, kuma ya Allah hore ma ka tafi aikin haji. Wannan kuskure ne kuma zalunci ne, da ba adalci ba ne. Na daga cikin adalci, ya ku bayan Allah, tsayawa ga haƙƙin mahaifa da makusanta da kuma makwabta da kuma wanda ka sa aiki idan 'yan jinga ne su. Na daga cikin adalci har yau wajiya tsayawa da hukunce-hukunce, musamman a wani shugabanci, babban shugabanci ko wani gurbin mutanen da an ka baka shugabanta su, misali tun daga ciyama har zuwa gwamna har zuwa shugaban ƙasa. Wannan ana kiran suna al-imam al-am. Bisa jama'a suke ƙarƙashin ka, wajibin ka ne ka yi musu adalci. An zaɓe ka, ka zaɓe ka kake suna ɗan jam'iyya kaza, amma ana zaɓar ka yanzu kowa zama naka. Yanzu ka ware waɗansu mutane ka ce su ne naka, kame da su ‘yan gaban goshi, wasu kuma wanda wakila ba zaɓe ka ko suna adawa da kai, kame da su baya. To wannan wani nau'i ne na zalunci, domin ba kai musu adalci ba. Haka nan ma shugabanni na wasu sassa na ma'aikatu wanda su ba zaɓe su aka ba ma'aikatu, to wajibi ne ka tsayin da ka ga cewa haƙƙin da ma'aikatarka ke buƙata ka tsare shi. Kai abin zai gangaro har zuwa ga makarantu, har zuwa ga gidajenmu ma, matsayinmu na magidanta akwai buƙatar mu kasance masu adalci. A wanda kake shugabanta mai santa ne gare ka ko makusanta, maƙiya ne ko masoya. Na daga cikin adalci mu'amalantar mutane ta hanyar halacci. Mutumin da ya ɗauke ka da baki guda, ka ɗauke shi da baki guda. A yi mu'amala ba tare da munafunci ba, ta hanyar nuna gaskiya da kuma nuna daidaito, sannan kuma ka ba su haƙƙin su ba tare da tawayewa ba, ba kuma tare da wuce wuri ba. Allah ta'ala ya yi ishara a cikin wata ayat cewa: "Wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim." Allah ta'ala yana faɗa game da haƙƙin masu mu'amala ta awo. Allah yana cewa kaico ya tabbata ga masu tawaye ma'auni, su ne waɗanda idan suka auno daga mutane sukan cika mizani ko kuma su cika sikeli, amma idan su suka auna mutane, to awo na sikeli ko awo na tiya, to sukan tawaye masu. Kaga wannan wani nau'in na zalunci, amma in kai mai sharhi zai iya kai ga dukkan nau'ukan abubuwa. Mu'amala, abokin mu'amala kai ya cika maka mu'amala, ya ba gaskiya ta 100%, amma kai sai ka ba shi rabi. Wannan wani nau'i ne na zalunci. Allah ta'ala yake su ba tsammanin cewa za a tayar da su gaban ubangijin su a wani rana mai girma, Na daga cikin adalci, ya yawa musulmi, shine adalci ga kanka kai kanka. Wa inna li nafsika alayka haqqa. Akwai adalci ga matan da kake aure da su ta hanyar ciyar da su da tufatar da su, ya zama ka tufatar da su tufatarwa equal, ba tare da cewa wasu tana musguna ma ba, wasu tana gyara maka. Da haka wata tana gyara ma ka fifita ta akan wanci. A inda tana matsayinka na matsayinta na matarka, to dole wajen ciyarwa ka daidaita su, dole wajen tufatarwa nan ma ka daidaita su. Haka nan akwai wajibci na daidaito wajen ainihin raba musu kwana da kuma mu'amalantar su. Wannan shine aiki na mutane masu kamala. Haka ma akwai adalci a wajen mu'amalantar ‘ya'yanka, kakka fifita wasu akan wasu, musamman a ɓangaren kyauta ko ɓangaren jawo su a jiki ko ɓangaren nuna murmushi ko kuma ɓangare na ainihin mu'amalar su mu'amala mai kyau wanda ya sa su suka. Daga cikin adalci, ko yan musulmi, a musamman a wajen ibada, wannan aya ta yi umarni mu da al-ihsan. Abin ihsan shine kyautatawa. Kyautatawa a wannan babin tana nufin yin ibada wato da iyakayinka wajen adalci da kuma tsayar da ita, wato ka bauta wa Allah kamar yana ganin, kamar da hadisi ya nuna cewa an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan shine bauta wa Allah kamar kai kana ganin Allah, domin in kai ba ganin Allah, to shi Allah subhanahu wataala yana ganin ka. Wannan aya ta ambaci al-ihsan wato. Sannan a ɓangare kuma ɗayan, kyautatawa ɓangaren bayan Allah subhanahu wataala ta hanyar yi musu nasiha, addinin nasiha wanda liman qala lillahi har zuwa ƙarshen hadisi. Wato idan mutum abin da ba daidai ba, kawo hankalinsa da nuna masa kai masoyansa ne, domin ganin cewa ka faɗakar da shi gwargwadon matsayinka ga wannan mutumin, sannan kuma gwargwadon muryarka a cikin al'umma, haka nan ma gwargwadon ikon da ka samu, ko dai da baki ko da hannu ko kuma a zuciya. Haka nan ma ɓangaren karantarwa, bai sani ba akwai yadda shi. Ai mun sani a cikin birane akwai alluna na nuni cewa nan asibiti ce misali, ko kuma nan hanyar kasuwa ce, ko kuma nan kaza ne. To kaga wannan ana nuna mu wanda bai sani ba ne sai inda zai shiga. To haka nan ɓangaren mu'amala, ɓangaren maganganun, mutumin da bai san wani abu ba, yana da kyau a ce an faɗakar da shi, an sanar da shi. Haka nan ma da girmama ma'abuta a girmamawa, shugabannin girmama suna cikin layin adalci. Na daga cikin ihsan a yafiya ga wanda ya munana maka da kuma nuna magana mai laushi. Hakan ma Allah subhanahu wataala cikin wannan aya ya yi magana game da ba da haƙƙi ga ma'abuta kusanci. Ma'abuta kusanci sun ƙunshi ƴan uwan na zumunta ta jini, ko da ku suna nesa da kai, nisan gari. Haka nan ma makwatantanka ta ɓangaren ainihin maƙwabtaka, kuma ɓangaren maƙwabtaka ta gida ko kuma shago ko wurin aiki. Duk wannan wajibi ne kuma adalci ne kasu haƙƙinsu da Allah subhanahu wata'ala ya umurta da ba su. Allah subhanahu wata'ala ya keɓanci dhil qurba da ambato saboda nuna darajar su da kuma maslaha babba da akwai a cikin sada zumunta irin su, domin su ne maka in ya kwanta baka lafiya, abin da a cewa a nemo yan uwansa. A shi kaga in akwai wanda ya kamata ka kyautata ma, shine bai wuce dan uwanka ba kafin ka ƙara ba. Na daga cikin ihsani wato nuna tausayawa ga waɗanda wato kake jagoranta, matanka na ciki, ƴaƴanka na ciki, wanda kake wa hidima, wanda suke maka hidima su ma suna ciki. Tausaya musu ta hanyar magana da kuma jawo hankalinsu in sun yi ba daidai ba. Na daga cikin kyautatawa shine kyautata ma hatta da dabbobinka. In dabba tana da anta, jakuna na ciki, dabbobi, abin nan, tumaki, awaki, duk dabba da ka mallaka, to wajibin ka kiyaye haƙƙinta, yana daga cikin wannan ba da haƙƙi. Sannan kuma ka daina zagi, hatta dabbobin ka daina zagin su, domin zagi yana rage daraja ta abin da ka zaga da kuma mai da shi bijirarre. Ashe idan dabba ka bijire, za ta dawo kanka ne ta cutar da kai. A bayan Allah, kamar da wannan aya ta yi nuni game da abubuwan da Allah ta'ala yake so a aikata, kuma ta yi nuni game da abubuwan da Allah ta'ala ya so a aikata.
Daga cikin su shine alfasha. Ita wannan alfasha ta ƙunshi manya-manyan laifuka irin su kisan kai, irin su zina, irin su cin riba, da kuma algusu, shine ɓoye aibi cikin abin da kyau, da kuma sauran manyan-manyan al'amura miyagu. Hakan ma akwai riya a ciki, akwai girman kai, akwai gatse ga halittun Allah subhanahu wataala. Sannan yin wannan na daga cikin manyan-manyan laifuka. Haka ma wannan aya ta tsawatar daga munanan ɗabi'u da kuma ayyuka da bin son rai da kuma mutum ya kai kashi ga mahalaka. Haka ma wannan aya ƙarshe ta yi hani daga zalunci akan dukkanin halittu, ta hana zalunci ga ƙarshen ka kai kanka da kuma dukiyoyi da kuma mutuncin mutane. Shi azzalumi ko yaushe yake zalunci, to kai tsammanin Allah subhanahu wataala ya ƙyale shi, a'a, wata rana wannan zaluncin shi zai kai da shi. Allah subhanahu wataala ya shirya da mu, ya sa mu gama lafiya, Allah ya mahaifan mu, Allah subhanahu wataala ya ba marasa lafiya lafiya, masu lafiya Allah ta'ala ya kare su lafiya, shugabannin Allah subhanahu wataala ya sa su bisa layi mai kyau, Allah ya sa su gane abin da yake daidai domin su aikata zuwa ga wanda suke jagoranta. Qumu ila salatikum yarhamukum arrahman.